أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya nufe mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karantarwa a wannan rana ta Juma'a 16 ga wata na ainihin tara, wato watan Ramadan, shekaru 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 7 ga wata na huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2023. Muna addu'a ga shugabannin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, masu girma shugabannin addinin musulunci da jagorori a wannan jiha da limamanmu, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa, da kuma shugabanninmu na kwamitoci daban-daban, musamman kwamitin tafsirinmu, 'yan agaji da jami'anmu na tsaro da kuma 'yan jaridunmu da waɗanda suke ba wannan karantarwa gudunmawa a kusa da nesa. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da su cikin lada baki ɗaya. Kuma muna ƙara addu'a cewa wannan littafi na Allah Maɗaukakin Sarki, Alƙur'an Al-Hakim, Allah ka sa ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna. Muna tawassuli da shi, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana albarkacin Alƙur'ani. Dukkan matsaloli da damuwoyinmu Allah ka yaye mana albarkacin Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin wannan sura ta Suratul Namli, sura ta 27 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma insha Allahu za mu tashi daga inda jiya muka tsaya. Don haka alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani dangane da halin da mutanen Annabi Lut alaihi salam suka kasance Da kuma mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam. To gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya halakar da masu barna, ya darkake su da waɗanda suke ma haɗa ainihin baki don cutar da masu wa'azi, su ne annabawan Allah. Allah ya gaya mana irin azabar da ya musu. Wannan narkon azaba, azaba ce wacce babu wadda ya isa irin ta sai wadda yake mahalicci, kuma baya azaba sai ya aiko da manzanni ga bayan Allah akan su tuba. Idan suka ƙi tuba, to kuma sai abin da zai biyo baya ya kasance al'amari ne wanda yake mummuna, amma gwargwadon abin da suka aikata. Wannan irin azaba da aka yi musu ta yi muni ƙwarai da gaske, amma mu kuma ishara ce gare mu, mu da muke raye, mu guji duk abin da zai kai ga Allah ya yi fushi da mu, balle azabarsa ta same mu. Allah ya kiyaye. To sai Allah ya ci gaba da cewa qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
To duk waɗannan labarai da Allah madaukakin sarki ya faɗi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da yadda Allah ya ainihin tserar da bayinsa, manzanninsa waɗanda suka zo da saƙonninsa, kuma waɗanda suka yi musu izgili suka nemi su halaka su, Allah Maɗaukakin sarki ya kare manzannin su kuma ya mayar musu da makircinsu ya halaka su. To sai Allah ya ce, Ƙul, ka gaya musu ya Muhammad, alhamdulillah, ai wato ainihin yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake kare bayinsa daga sharrin masu kulla musu makirci. Ai wato ma'ana ya halakar da waɗancan masu kulla makircin nan, wasalamun, da kuma ainihin aminci su tabbata ala ibadihi allazina istafa, akan bayinsa waɗanda ya zaɓe su, ai ikhtarahumullah, Allah madaukakin sarki ya zaɓe su bin nubuwati da annabci. Wa yuqalu, ko kuma ana cewa istafahumullahu bil islam, Allah madaukakin sarki ya zaɓe su ne da musulunci. Wa hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato mu kenan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya zaɓi bayinsa. Babu shakka wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya zaɓe ta a cikin al'umma gaba ɗaya. Manzonta Allah ya fifita shi, littafin da ya aiko wa manzon shine littafi da ya game dukkan hukunce-hukuncen annabawa da suka gabace shi. Mu kuma al'ummar sai Allah ya fifita mu don ya gaya mana cewa ya yabe mu, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakika Allah madaukakin sarki ya ce mu ne mafiya alkhairin al'umomi wadda aka fitar da mu don amfanin mutane baki ɗaya. Sharaɗi kuma da muka zamo mun yi fice da Allah ya mana wannan yabo shine muna wa'azi, ta'muruna bil ma'ruf, muna umarni da abubuwan da shari'a ta san su ta yadda da su, watan hauna anil munkar, kuma muke ainihin hani da abubuwan kyama wadda shari'a bata san su ba, wadda Allah yake faɗa da su, kuma hatta ma manzanni ya aiko musamman don yakan irin waɗancan munanan ayyuka. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya mana baiwa da wannan. Amma kuma yawancin al'ummomin da suka gabata waɗanda ba mu ba, za ka samu su la'ana ce. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya
وكانوا يعتدون.
yatadu kanu la yatanahawna.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Na'am. To kaga mu mun bambanta da su, mu ne al'umma da Allah ya zaɓa. Su kuma duk da kasancewansu idan ana sabawa da yayin aiko annabawa sun saba, amma ba su samu yabon nan ba. Sai mu wanda annabin mu yafi kowane annabi, al'ummar mu tafi kowace al'umma, mu sai Allah ya yabe mu. Don haka wanda Allah ya kaddara ya tsinci kanshi cikin wannan al'umma ya gode wa Allah. Yaya za mu gode wa Allah bayan mun ce alhamdulillah? Sai mu yi ta ƙoƙarin aikin da Ya jawo mana wannan yabon shine bin dokokin Allah da umarni da abin da Allah yake so, da kuma barin abin da Allah baya so, da kuma hani da abin da Allah baya so. Allah ya ce, Allahu khairun, shin Allah ne madaukakin sarki yafi zamowa alkhairi? Ai wato ma'ana kul ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li ahli Makka, ga mutanen Makka, ai masu bautan wato ainihin wani Allah, ka gaya musu shin Allah ne wanda ya halakar da waɗancan waɗanda suka yi musun saƙon da ya aiko da annabawansa da shi, amma yushriku, ko abin da suke haɗa Allah da shi ne yafi alkhairi? Shin gumaka ne da kuma ainihin masu bautan gumaka su suke da daraja, su suke da alkhairi, su suke da dama, ko kuwa Allah Maɗaukakin sarki ne wanda ya ƙagi halitta, wanda kuma yake aiko da manzanni ga halittar nan, wa yafi da tsakaninsu da Allah? Allah ya ci gaba da cewa,
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Har yanzu ga masu musun abin da Allah ya aiko annabawa da shi, sai aka jefa musu tambaya, amman khalaqa samawati wal ard, ko kuwa shin wanda ya ainihin kage halittar sammai da ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukan muku da ruwa daga sama, ayil matar shine ruwan sama, fa ambatna bihi hada'ika zata bahja, kuma shi Allah din da ya wannan aiki shine wanda ya tsiran muku da ruwan nan da ainihin wato tsirrai na gonaki waɗanda suke gwanin ban sha'awa, da ka kalli gonarka in aka yi ruwan sama kaga yabanya, sai hankalinka ya kwanta, sai ka samu natsuwa, sai ka ji kana wani jin daɗi a cikin zuciyarka. Kai ko ba ma gonarka bace, ko ba ka noma, idan aka ce za ka yi tafiya da damuna, ka fara ganin gonakin shinkafa, ka fara ganin gonakin masara, ka fara ganin gonakin da aka yi shuka, to sai abun ya baka sha'awa. Shi yasa ma daga cikin abubuwan da ake so idan mun gani mu yi addu'a kyakkyawa, gona na daga ciki, ma'ana tsirrai suna daga ciki na gona, sannan kuma dabbobi, garken dabbobi su ma suna daga ciki, sannan yara ƙanana suna daga ciki. Kai ba wannan ba, duk wani abun da ɗan adam yake da buƙata idan ka gani ya baka sha'awa, ana so kai kyakkyawar addu'a a kansa. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce shi yake wannan aiki, wanda ya tsirar da ruwan nan da ya saukar da shi daga sama, ya tsirar da ainihin wato tsirrai masu kyan gani, masu ban sha'awa, ta yadda ko baka noma ai kana cin abinci, kuma abincin ba daga sama ake maka ruwansa ba, dole sai an noma. To dole in ka ga wannan wato yabanyar ta baka sha'awa. Waye wannan aiki? Allah ne. Lokacin da masu shuka suka je gona, ai ba ɗanyen hatsi suka shuka ba, busasshe ne, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kumburar da shi, ya tsirar da shi har ya kai matakin da yake in an gani kuma ya ba da sha'awa. To mai wannan aiki shine Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake ainihin Ubangiji shi kaɗai makaɗaici, wanda ya cancanci aka ɗaita shi da bauta. Allah ya ce, ma kana lakum an tumbitu shajaraha, alhali ku ɗin nan wato kun kasance, ba ku kasance kuna iya tsirar da ainihin wato bishiyoyin da suke kafin Allah ya tsirar da su ba. In an ce ka shuka lemo kuma ka tsirar da lemon har ya zamo bishiya, ko mangwaro, kai ko rogo, baka iyawa.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
A antum Allah ya yi tambaya ya ce, Menene?
أفرأيتم ما تحرثون.
Afara'aytum Ma tahrithun a antum ansha'atum shajarataha am nahnu zari'un bal Allahu zari'. Allah yana tambaya, shin abin da muke shukawa, mu dai ba kawai tonawa muke ba, mu saka a cikin ainihin abin nan ramin shuka, in muka ma saka irin a cikin ramin shuka, mu ma sake dannewa da kafan mu kuma, wa yake tsirarwa? Allah. Saboda haka duk yadda kaga abin da kake ci na kayan marmari ya baka sha'awa, kana shan mangoro, kana shan lemo, kana cin apple, kana shan rumman da makamantansu ko gwaba, to yadda aka yi ya tsiro baka sani ba. Wani ma ba shuka shi ake yi ba, tsuntsaye ne za su ci su jefar da ƙwallon ko kuma 'ya'yan. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai tsirar da shi kuma ya raya shi, kuma a sake zuwa a sake morarsa. Waye wannan aiki? Allah. Wasu kuma daga cikin tsirran, ko an shuka su, Allah ya tsirar da su, to su ba sa ba da 'ya'ya. Ma'ana sai a ce ai wannan namijin mangoro ne, dole sai mace mangoro za ta haihu ko? To haka Allah yake al'amarinsa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn La'allakum tadhakkarun.
لعلهم يتذكرون.
Kowane abu da ka sani, Allah madaukakin sarki ya halicce shi aure ne. Allah ya halicci namijinsa, ya halicci matansa. Shi yasa ma idan ka ga bishiyoyin da ba sa ‘ya'ya, to a wasu gurare sai ka ga wato Allah da ikonsa ba za ka gane wanne ne namijin ba, wanne ne macen ba. Wani lokaci sai ga sun ‘ya'ya gaba ɗaya. To amma tunda Allah ya gaya mana kowanne akwai namijinsa akwai macensa, yaya suke yi? To akwai hikimomi da yawa. Na farko, ƙwari da muke ganin su sukan ɗauki ainihin fure daga kan namijin su kai kan macen su watsa, sai Allah kuma ya tsirar da 'ya'ya a kansu. Sannan su ma turawa ai suna pollination ko? Akwai cross pollination, akwai self pollination. Wato ma'ana yadda ainihin ƙwari ko kuma ƙudaje ko wasu abubuwa sukan ɗauki wani abu daga ainihin ganyen fulawa na wani tsiro sai su kai shi ga wata fulawar, sai kaga Allah maɗaukin sarki da wannan ya fidda wani tsirrai ko kuma ya fidda wani kayan marmari da dai makamantansu. Wa yake wannan? Ko da masana harkar gona sun yi grafting ko sun yi budding, wato ma'ana ko da sun aje a samu jikin mangoron da bata haihuwa, sai a samo wani reshe na mangoro mai haihuwa, a zo a yanka, a yi wata hikima a ɗaure tsakaninsu, sai kaga suna haihuwa. Don wannan hikima ce ta sa suka haihu? Wa ya sa suke haihuwa? Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu gode wa Allah, mu masu tauhidi ne. Addinin musulunci babu abin da ya bari, hatta wannan harkar ta ainihin wato a harkar gona, musulunci gashi yana magana a kansa, gashi muna ji. Saboda haka babu wani abin da addinin musulunci bai magana a kansa ba. Ma farratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharun. Babu wani abu da aka bari baya wanda ba a taɓo shi ba a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki, tun daga lauhil mahfuz inda ake rubuta tsarin komai har zuwa ga wahayin alƙur'ani mai girma. Balle ka ce ai yanzu an kawo ga ci gaban zamani, abubuwan da ake samu na ci gaban zamani musulunci bai san da su ba, kaza kaza da sauransu. Har ma ka iske wata jahila, wata jaka, wata kazama, wai tana zagin malumanmu, wai tana cewa wai Panadol da malamanmu suke sha wai ba musulmi ne suka yi ba. Ai duk wani invention da aka yi, duk wata kirkira da aka yi, farkonta a littafin Allah ne. Kuma duk wanda ya karanci yadda ainihin mutanen wato Spain suka shigan daular musulunci, suka saci littafan musulunci, suka tsamo waɗanda suka tsamo na ilimin sanin haɗa magunguna, na kimiyya, na ƙere-ƙere da makamantansu, littafan aka zubar da su a teku, miliyoyin littafan musulunci, bayan sun ɗauke ilimin sun karantar da kansu. Ɓarayi ne, amma asalin ilimin daga ina ne? Daga Allah Maɗaukakin sarki. Daga ina ne? Daga musulunci. Saboda haka musulunci shine addinin gaskiya, shine addinin ilimi. Allah ka sa mu dace.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa
تنبت شجرها أإله مع الله.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a menene?
أإله مع الله.
A ilahun ma Allah? Shin akwai wani ubangiji ne tare da Allah wanda ya cancanci a yi masa bauta irin na Allah?
Wanda bai yi aikin da Allah ya yi ba, to ai duk wanda aka riƙe ana masa bauta, in dai ba Allah ba ne, ƙarya ake yi, yaudararsa ake yi, in ma ya san ana masa bauta. Wanda ya cancanci aka kaɗaita da bauta kaɗai shine Allah, don shi yayi aikin da babu wani wanda ya yi, bai kuma kwaikwaya a wajen kowa ba, don haka shi ya fi dacewa a bashi matsayinsa. Duk wanda kaga ake neman taimakonsa wanda ba Allah ba, kuma ake bashi matsayi irin na Allah, da ufa ɗalibu ne wal matsalubu. Saboda me? Ma qadarullah haka qadarihi. Da wanda ake neman a wajensa da shi mai neman duka raunana ne. Me yasa suke neman wani abu a wajen wani wanda ba Allah ba? Don ba su ba wa Allah matsayin da ya cancanci su bashi ba. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa balhum qaumun ya'dilun.
بل هم قوم
Kai, waɗanda suke wannan aiki ba su kasance ba face mutane ne kawai masu ainihin wato jayayya akan bautar gunki, suna ƙarfafa shi a matsayin shine hujja, alhali ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah shine gaskiya, musulunci shine gaskiya, alkur'ani shine gaskiya, manzannin da Allah ya aiko su ma da gaskiya suka zo. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
na'am To har yanzu ga wani aiki wanda mai duka yayi, wanda ba wanda ya yi shi kuma ake haɗa shi da wani inda ba rashin adalci ba. Allah ya ce amman ja'ala al-ardha qarara, ko kuma yanzu wanda ya sanya ƙasa ta zamo matabbata, ai maskanan, gurin zama wanda yake tabbatacce. Yau gidajenmu inda a cikin ruwa suke, babu kwanciyar hankali a tare da mu. Yau gidajenmu inda akan tsaunuka suke, babu kwanciyar hankali a tare da mu. Kai tsaunin ma ai a ƙasa ne, ba a sama ba ne, ba a cikin iska ba ne, ba kuma cikin ruwa ba ne. Sannan dandalin ƙasa inda muke zaune muke rayuwa da mu da dabbobinmu da amfanin gonanmu, wannan wanda ya sanya ƙasar ta zamo haka kuma ya tsara al'amarinsa a matsayin haka. Bayan haka waje ala khilalaha anhara, kuma sai ya sanya a sasannin ƙasar nan, a tsantsanin ƙasan, ai tsakiyar ƙasan ya sanya ainihin anhar, wato ƙoramu wanda suke gudana. Ko a nan jihar Gongola, jihar Adamawa kai, ga kogi in ka zo nan Numan, ga koguna a ko'ina a Najeriya, ga dam, madatsan ruwa daban-daban, ga ainihin wato tafkuna, ga kirame, ga sunan ko ta ina. Waye wannan? Allah ne. Waje alalaha, kuma ya sanya a gare ta ita ƙasa ɗin rawasiya, ya sanya manya-manyan turaku, su ne duwatsu. Idan ka tashi kana tafiya, idan ka je wani yankin za ka ga dutse, tun kana saura kilomita 50 ka zo garin ko ka zo gurin, za ka rinka hangen wannan dutsen. Kuma abin da zai baka mamaki, wasu duwatsun yanayinsu sun sha bamban da wasu. Wasu farare ne, wasu baƙaƙe ne, wasu marmara ne, jajaye haka za ka gansu, wasu dunkulallu ne, wasu masu tsayi ne, wasu kuma kamar an fere su haka za ka gansu. Duk Allah ne ya ajiye su a matsayin turaku, ma'ana ya kafe ƙasar da su, ta yadda ƙasar ba za ta yi tangal-tangal kamar kana cikin ruwa ba. Allah ya turke ta da waɗannan duwatsu. Wanda ya wannan har yanzu waje ala bainal baharaini Hajiza, kuma shi ya sanya wani datsi, wani kariya tsakanin tekuna guda biyu.
حاجزا.
Tsakaninsu ɗin nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kariya. Wannan ruwa ne a kogi guda, amma baka isa ka sha ruwan wannan gefen ba. Ruwan kuma wani mai daɗin sha ne, amma kuma suna tafiya a kwari guda kuma ba sa haɗuwa. Kuma inda za ka ɗebi ruwan wannan ka zuba a wannan, sai ya yi tsalle ya dawo inda yake asalinsa. Akwai wani bawan Allah, bawan Salihu, yana nan anan, ban san ko ya zo ba. In kuka tambaye shi Ya san irin wannan gurin, duka mun sani a ƙasar Sudan, ana ce mata Jabal Auliya. Nan ne ainihin White Nile da Blue Nile suka haɗu. Ma'ana Nile, kogin Nile akwai fari akwai blue.
Marajal Bahrain.
Marajal Bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Saboda haka a wannan gurin inda zaka ɗebi ɗaya ruwan ka sha, sai dai ka tofar, saboda sai ka ji kaman zai yanke ma harshe. Ɗayan kuma ruwa ne mai daɗin sha, kifaye suna rayuwa a ciki, amma kuma wancan ɗin kifi bai isa ya rayu a ciki ba. Amma yadda ka san kofin nan haka ruwan yake, ma'ana nan sama shine blue ɗin, nan ƙasa kuma ko tsakiya shine farin. Haka kuma suke suna tafiya kuma daidai yadda wannan yake zuwa yayi kwana ya shiga nan, wancan ya shiga can, duk haka suke, ba abin da ya raba su.
مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Furatun. Haka Allah ya gaya mana.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
To haka Allah ya tsarin sa na halitta. Don Allah yau in dai a ce ruwa ne a kofi ɗaya misali, sai ka zo ka samo galura, wannan galuran kore ne, wannan galuran ja ne, wai kuma kofin ɗaya za ka basu ba tare da ka sa wani madatsi a tsakaninsu ba. Zai yiwu? Sai dai ya sirka maka kala, ko ba haka ba? Amma datsin Allah wanda ya kawo kariya tsakanin ruwa da ke gudana a kogi guda, a gulbi guda, a kwari guda, amma kowanne da kalansa, kowanne da ɗanɗanonsa. Don Allah, in dai mutum ba dabba ba ne, ai ya san akwai wanda ya wannan aiki. To wanda ya wannan aiki shine Allah. Don haka shi ake kira ka zo ka bautata masa, ka bar bautan waninsa wanda ba shi ba. Allah ya ce, a ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah wanda ya wannan aiki? Akwai wani wanda ya cancanta a bashi matsayin da bai yi ko kama da wannan ba? Ga wanda ya yi abin ƙwarai, ka ɗauki matsayinsa ka ba ma wani? Saboda haka bal aktharuhum la ya'lamu, kai mafiya yawansu wallahi ba su da sani, ba su ma san inda kansu ke ciwo ba. Ai la yusaddiquna, ba sa gaskatawa, ba su yadda da wannan ba. Amma mai imani wanda ya yadda da Allah yake karanta alqur'ani, to duk inda ya je, duk inda ya samu kansa, duk sana'ar da yake yi, to da ya ga wani abu na karatu sai ya ƙara masa imani. Yanzu likita wanda ya karanci musulunci mai imani, idan ya je jikin mara lafiya lokacin da ainihin ran mara lafiyan nan ke fita ya zo ƙirji, don Allah duk wata gudunmawa da ya kamata ya bayar don ya kare rayuwar mara lafiyan nan yana iyawa? To ai sai ya tuna cewa alkur'ani ma Allah ya gaya mana cewa idan rai ya zo ga makoshi, kuna ji kuna gani, wa antum hina idan tanzuru, kuna ji kuna gani ba ku iya yin komai. To shi sai ya kara masa imani, likita musulmi mai imani. Haka nan manomi mai imani idan ya tafi gona da rani yana gyaran gonansa, bayan kwana biyu sai aka yi ruwan shuka, ya je ya yi shuka, sai ga shukar ta kumburo ta fatso kasa, kawai ga ta nan ta tsiro, sai ya ƙara imani, ya san ba shi ya yi ba, Allah ne ya yi. To duk sana'ar da kake yi, duk matsayin da Allah ya baka, idan kana da imani, kana bibiyar karatun littafin Allah, da zaran ka yi karo da wani abu a cikin tsarin rayuwarka, sai ka ƙara godewa Allah, don abin zai ƙara maka imani. Saboda haka ai alƙur'anin nan Allah ya gaya mana dama cewa shi alƙur'ani ɗin nan da shi ne wasu suke imani, wasu kuma da shi suke kafirta. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
‘Yan uwa musulmi, har yanzu amman yujibul mutarra, ko kuma wanda yake amsa addu'ar Wanda ke cikin matsala, wanda ke cikin matsi, wanda ke cikin damuwa. Kun san a lokacin da mutum ya shiga cikin hatsari, ko ya shiga cikin matsala, ko ya shiga cikin damuwa, a wannan lokaci addu'arsa tana saurin karɓuwa. Dan mutum ya gamu da matsala ko ya gamu da wani ciwo a wannan lokaci, an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ɗaya daga cikin magabata ya je gaida ɗan uwansa marar lafiya. Ko da ya je gaishe shi, sai shi marar lafiyan ya ce ma wanda ya zo gaishe shi ɗin, "Wani, ka yi mun addu'a." Sai ce, "Ba zan yi maka addu'a ba, kai ka yi wa kanka addu'a." Domin me? Sai ya karanta masa wannan aya, ya ce masa, "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'." Allah ya ce wanda yake ainihin karɓan addu'o'i na ainihin wanda suka shiga matsatsi, suka shiga damuwa, suka shiga matsala, wannan a lokacin su suka fi kusa da Allah. Kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu wannan. Don haka duk wanda ke cikin damuwa ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah, Allah zai yaye masa. Allah ka yaye mana dukkan matsalolin baki ɗaya.
Amin.
Idza da'ahu, yayin da shi mabukacin nan wanda ke cikin matsalar nan ya roki Allah madaukakin sarki, ay yadfa'ul bala, yana tunkuɗe musiba, yana kauda bala'i. Duk halin da aka shiga ciki, in aka yi addu'a, Allah madaukakin sarki zai tunkuɗe wannan musibar, zai kawo canji, kuma zai kawo sauƙi da waraka. Allah ka ba mu sauƙi da waraka.
Amin.
Wa yakshifu so, kuma ya ainihin yaye duk wata cuta, duk wata musiba, duk wani bala'i. Idan aka shiga cikin damuwa aka roƙe shi, aka shiga cikin matsatsi aka roƙe shi, aka shiga cikin talauci aka roƙe shi, aka kankan da kai zuwa gare shi, Allah mai karɓa ne, kuma nan take Allah zai biya buƙata. Allah ka yaye mana. Wa yaj'alukum khulafa'a fil khulafa al-ard, kuma ya sanya ku ainihin mamaya a cikin ƙasa. Ma'ana ya sanya ku bayan ya halakar da kafirai, kun da gonakinsu da garuruwansu, Allah ya mallaka muku ku musulmi, kuna zaune. Hatta waɗanda ma ba musulmin ba suna zaune a inda watakila wasu al'ummomi sun taɓa rayuwa irin waɗannan gurare. To wanda ya tafiyar da waɗancan, ku ya kawo ku, kuke zaune, ya shugabantar da ku a cikin ƙasa. Akwai mai kuɗi a cikinku, akwai mai mulki a cikinku, akwai mai ilimi a cikinku, akwai mai ‘ya'ya a cikinku, akwai kowa da irin mukamin da Allah ya bashi a cikinku. Wanda ya muku wannan, ya kuma ainihin wato ɗaukaka darajar ku bayan halakar da waɗanda ba ku ba, don Allah waye muku abin da shi ya muku? Akwai wanda ya kamanta abin da shi ya muku ɗinnan a cikin bayinsa? Wallahi babu. A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah da ya muku waɗancan abubuwa, shi kuma ku ɗauki haƙƙin Allah da matsayi irin na Allah shi ma ku bashi? Kun yi adalci wa kanku? Wallahi ba ku yi ba masu yin haka. Allah ya mata zakaru, wallahi kaɗan ne ƙwarai su gano haka, balle su ba wa Allah matsayin da ya dace su bashi. To mu da Allah madaukakin sarki ya mana baiwa da musulunci, muka gano haka a ina? A littafinmu. A ƙarƙashin wace karantarwa? Karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kun ga Allah ya taimake mu. Kenan kar mu ɗauki matsayin wani wanda ba Allah ba mu ba wa Allah, wato ma'ana matsayin Allah mu ba ma wani wanda ba Allah ba. Mu ɗauki matsayin Allah da ya cancanta mu bashi na mahaliccinmu makaɗaici, shi kaɗai yake. Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwa musulmi, tauhidi da wahala. Wallahi cikin abubuwan nan guda shida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, imani ba zai tabbata ba sai mutum ya yi imani da Allah, sai ya yi imani da manzannin Allah, sai ya yi imani da littafan Allah, sai ya yi imani da ranar lahira, sai ya yi imani da
اليوم الآخر وشر
da littafai da mala'iku, sai ya yi imani kuma da kaddara mai kyau ko mara kyau. To za ka samu wani guda biyar ɗin da ya yi imani da su. Ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabawan Allah, ya yi imani da littafan Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah, da abin da ba za mu iya ba. Allah ne masa ba hikimarsa ba ce kan nan yake cin wannan jarabawa. Haka nan shi ma wanda aka jarraba Da abin ƙi da damuwa da baƙin ciki ko cuta, ya ɗauka cewa ƙaddara ce ta Allah, to sannan yake cin jarabawa. Allah ya samu dace.
Amin.
Saboda haka wani kuma da farkon al'amari watakila zai yarda da ƙaddara, amma fa in ana tafe sai kaga ya kauce a hanya. Akwai wani wanda aka yi masa sata, da aka yi masa satan aka zo ana masa jaje, a lokacin sai ce ba komai, na barwa Allah, na barwa Allah. Da wasu abokansa suka zo suka ce ka mafa wani ka tafka asara. Ya ce wani bari kawai, ni akan wannan abin da aka yi mun sai na saki hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga da ya yarda da kaddara, amma daga baya fa da bakin sa ce wai sai ya saki hanya. To wanda ya saki hanya kan ina yayi dawa yayi aiko ya kama hanyar daji, hanyar bata. Allah ya sauke. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Har yanzu Har yanzu sai ga Allah madaukakin sarki yana bayanin kansa, yace amman yahdikum ko amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr. Shin yanzu wanda yake shiryar da ku a cikin dufai na ainihin wato tudu da kuma kogi ko teku, kan tudu da cikin ruwa. Misali yanzu idan ka tashi za ka tafi Numan ko za ka je Fufore da daren nan, ga hadari, ga duhun dare, ga motar ka ba fitila, amma ka san hanya, kai ɗan gari ne. Shin hikimar ka ce ko dabaranka na sanin hanya ne yake sa ka ainihin isa lafiya? Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Sannan shi ma matukin jirgin ruwa yana cikin tafiya a cikin ruwa, ba zai iya gane hagu ba balle dama, bai gane gabar balle yamma ko kudu ko arewa. Ga duhun ruwan nan cikin teku, ga duhun dare, ga kuma ainihin wato igiyoyi na ruwa suna ta karkadawa, iska na kadawa a cikin ruwa. Wa yake fitar da shi ya ganar da shi hanya har ya je kan tudu inda za shi? Allah. Wanda ya wannan aiki, duk dabarar mutum, duk iya tukinsa, kai ba ma akan abin hawa ba, a ce babu wutan nefa, ka tashi daga nan masallaci zaka tafi unguwarku a ƙasa, zaka tafi gidanku ko a cikin unguwar nan kake, in aka yi wani duhun wallahi tafinka baka isa gani ba. Ba kuma basirar ka ce ta yau da kullun da ka saba zuwa ka je ka dawo yasa za ka je gida lafiya ba. Allah ne yake nuna maka ga inda za ka bi har ka isa gida lafiya. Waye wannan? Allah. Saboda haka wanda yake ainihin shiryar da ku a cikin duhu, akan tudu da kuma cikin ruwa, Allah madaukakin sarki ne. Wa man yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi. Kuma wanda yake ainihin aiko da iska, iskan nan idan aka yi hadari, misali ana zafi, ana cikin zafin nan sai ga hadari, hadarin nan ya ɗauri ko'ina ya yi baƙi ƙirin, sai ga iska. Zuwan iskan kawai kafin ruwan sama ya zo bushara ce gare ku. Wace irin bushara? Insha Allah za a yi ruwa. Wace irin bushara? Sai ka ji zafin ya tafi kafin ma a yi ruwa. Wa yake wannan? Allah. To shi mai wannan ɗin da yake so ka san shi, don kar ka haɗa shi da kowa. Saboda haka iskan nan tana zamowa wato albishir ne gare ku kafin zuwan babban albishirin, shine ruwan sama. Da zaran an yi sai kaga hankalin kowa ya kwanta, manoma a koma gona, 'yan kasuwa a je a sake ainihin wato shiri, makiyaya a yi farin ciki, an yi ruwa, ainihin ciyayi za su fito da izinin wa? Da izinin Allah. To wanda yake da wannan sifa, Wanda yake kawo wannan yanayi daga wancan yanayi. Nan kaga yanzu muna cikin bazara ko? Nan zuwa kwanaki ko watanni zaka dawo kaga cewa duk ƙasashen sun canza gaba ɗaya. To mai wannan yanayin, mai shigarwa da fitarwa a cikin yanayin damuna da yanayin rani, shine Allah madaukakin sarki. Don haka shi ake kira ba kadaita da bauta shi kadai. Allah ya ce, a ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani Ubangiji tare da Allah wanda shi bai da irin wannan hali, bai isa yi wannan aiki ba, sai Allah shi kadai ke wannan aiki? Don Allah inda hankali masu haɗa Allah da wani su ɗau matsayin Allah su ba ma wani wanda bai aiki ba, don Allah za su yi wannan abin? Babu hankali tare da su. Ta'ala Allah, wato ainihin ɗaukaka ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Mushrikai da kafirai suke haɗa shi da cikin bauta, Allah daban, duk wani abin bauta wanda ba Allah ba shi daban. Duk wani abin da kaga za a yi masa bauta wanda ba Allah ba, to Allah ne ya yi shi, kuma bai cancanta biyadihi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Har yanzu ga wani abin da tana yiwuwa inda ba su gane waɗancan ba, to in suna da rabo watakila su gane wannan. Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ya ce amman yabda'ul khalqa, yanzu shin wanda ya kagi halitta, ya fari halitta babu ita, ba a taɓa yin ta ba, bai gani a wajen kowa ba, babu wanda ya taimake shi, babu wanda ya bashi labarin cewa ga yadda ake yi. Thumma yu'iduhu, bayan yayi halittar kuma sai halittar ta zo ta rayu, bayan ta rayu sai ta koma gare shi, mato ma'ana ta mutu. Bayan ta mutu kuma sa'an nan ya sake dawo da ita, wato ma'ana ba'dal maut, bayan mutuwa, shine ya raya ta. Wanda ya wannan aiki bai gani a wajen kowa ba, bai kwaikwaya a wajen kowa ba, shi ya faro abin. ‘Yan uwa musulmi, kuma abin ya zo ya wakana, ya wanzu, ya tabbata, ya ƙare lokacin da zai yi, ya koma ga wanda ya yi shi. Bayan an mance da labarinsa, babu shi ba alamarsa, sannan wanda ya yi shi ɗin ya sake dawo da shi, kai ka ce bai taɓa mutuwa ba. Don Allah waye sai wannan? Ai a raye muke a duniya ko? Ga misali, idan motar da aka yi ta ta da, an yi ta watakila 1960 aka yi wannan motar, kamfanin da suka yi ta, ko kamfanin Marsandi misali da suka yi ta, watakila baturen ma da yi ta baya raye yanzu, ita wancan ta 1960 din sai ta mutu, babu wata alama, sai dai ka gane alaman cewa an taɓa yin ta. To idan aka ce masa ya dawo da ita matacciyar, ba wai sabon model ba, ita matacciyar da ya fara yin ta ɗin, ya dawo da ita, don Allah zai iya dawo da ita? Wannan aikin waye? Aiki ne fa na ɗan adam, amma bai sai yi ba. Kuma in ma shi ya ƙirƙiro ta, waye ba shi ilimin? Allah ne ya ba shi ilimin. Sannan kuma in ya samu ilimin, bayan ya mutu da iliminsa, wani kuma ba zai yi irin nasa ilimin ba sai ya karanci abin da shi ya rubuta ya bar masa. Kenan kaga ya kwaikwaya, amma ba Allah ba. Saboda haka duk waɗannan misalai ana yi mana ne don mu ƙara gane matsayin Allah. Allah a bashi da matsayinsa. Allah ƙara mana imani da kai da manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man yarzuqukum minas sama, kuma shi Allah nan wanda yake azurta ku daga sama, bil matar, da ruwan sama. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce mun sanya duk wani rayuwa, duk wani arziki, duk wani abun da za a ji a mora na arziki daga sama ne shi, kuma daga ruwa ne. Saboda haka wanda ke azurta ku daga sama da ruwa, wal ardi, da kuma ƙasa, aibin nabat, da tsirrai, wanda ya wannan aikin. Yanzu misali, duk ci gaban duniya, duk wayewan duniya, Duk kimiyyar duniya ba a isa a yi ruwa wanda zai wadatar da Jimeta ba. Ruwan sama, kuma ruwan sama da hadari da komai da komai. Ko da kuke ji ana cewa a ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa an yi girgije na abin nan artificial abin nan girgije ko girgije na Turawa. A nan Nijar ma an samu wata shekara, ina ji shekaru 2 da suka wuce, wasu jirage aka kawo su na musamman, aka ɗaura musu wasu abubuwa, suka je sama suna ta ainihin harbo cali na ruwa na giragizai. Amma waye girgijan? Waye girgijan? Allah. Allah kenan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk yadda aka kai da kimiyya a duniya ba a isa a yi wani kama da halittar Allah ba. Ana ce an ci gaba ko? Ci gaban da aka yi har ana yin robot, wannan mutum mutumin, har ma an ka zo zai maka maraba da zuwa, zai yi kaza, zai yi kaza, amma yana da rai? Yana da hankali? Ba sarrafa shi ake ba? Wai su ake aikoyi da mutum. Waye mutum ɗin? Allah. Saboda haka ilimi a bar shi ga Allah kawai. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shi ke azurta ku ainihin daga sama da kuma ƙasa. A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah wanda ya cancanta a yi masa abin da ake yi wa Allah, alhali bai yi abin da Allah ya yi ba? Ya baka arziki. Wani fa zai je da mudu ɗaya ne kawai, mudu ɗaya kawai zai tafi da shi gona na shinkafa ya je ya shuka, amma sai ya dawo da buhu 10. Ya aka yi sauran suka fito daga wajen waye? Daga Allah. Wani fasaniya kawai zai saya, macen sa karsana ko? Kawai sai a samu bijimi ya yi mata barbara, ba shi ya ɗura masa abincin a baki ba, amma in ta tashi aihuwa ta aifi guda biyu. Wa ya ba shi wannan arzikin? Allah. Sannan abin da zai baka mamaki, ruwan da Allah ke saukarwa daga sama, mu mutane mu sha, dabbobinmu su sha, amfanin gonanmu ya sha, sannan mu ainihin yi amfani da shi ta wasu hanyoyi daban. Wa yake wannan arzikin? Allah. Allah ka sa mu dace. Wannan fa duk ana gaya mana matsayin Allah ne don mu ƙara sanin shi, kuma mu yi masa biyayya, don shi ne mahaliccin. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa Qul hatu burhanakum.
Qul hatu burhanakum.
To idan kuna musu, kuna shakkan cewa duk abubuwan da aka ambata a baya ba Allah ne ya yi su ba, kuma ba shi yake yin su ba, to Allah ya ce ka gaya musu, ku zo da ainihin hujjojinku, ku zo da dalilanku, kuma ku zo da wasu abubuwa masu kama da abin da aka faɗi cewa Allah ne ya yi. In kun isa, kuma ku kawo irin naku. Suna iya kawowa? Ba sa iyawa, don su ba Allah ba ne. Allah kuma ba a jayayya da shi. Allah ya ce in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne cewa lallai tare da Allah akwai wani abin bauta shi ma kamar Allah. In wajen bauta kuna irin yadda kuke wa Allah, ko abin da ya dace a yi wa Allah kuke wa gumaka ko ma waɗanda ba Allah ba, to ga abin da Allah ya yi, kuma ku kawo abin da suka yi in kuna iyawa. Yana yiwa? Wallahi bai yiwa. Saboda haka a barwa Allah lamarinsa. Allah ka ƙara mana imani da kai da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ci gaba da cewa
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
na'am To har yanzu sai ga wata babbar magana. Allah ce kul ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce musu babu wani da ke cikin sama ko wanda ke cikin ƙasa da ya san abin da Allah ya ɓoye na gaibinsa a sama ko a ƙasa inda ba Allah ba. Mala'ika ba san gaibi ba, mala'iku kenan ba san gaibi ba, Allah ya ɓoye musu gaibinsa. Annabawa ba san gaibi ba, balle wani mutum ya bugi gaba ya ce shi ma ya san gaibi. Ko Bahaushe yana cewa sanin gaibu sai wa? Sai lillahi. Kaga tauhidi ne wannan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, babu wata halitta mai hankali a sama ko a ƙasa wacce ta yi tarayya da Allah wajen sanin abin da Allah ya ɓoye, babu ita. Yau karatun kuka duba yana magana da ƙarfi akan tauhidi.
Allah ka tsare mana imaninmu.
Amin.
Saboda haka ƴan uwa musulmi, zancen cewa wani ya rinka cewa to ai bature ma ya san gaibu, to sai a gada mana gaibun da ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa miftahul ghaibi khamsatun la ya'lamuha illa Allah. Makullan gaibi ko mabudan gaibi akwai akalla guda biyar wadda babu wanda ya san su sai Allah. Sai ya karanta mana ƙarshen suratul Luqman, yace inna Allaha indahu ilmu sa'a.
Inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaysa wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan.
Na'am.
Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Na'am.
Inna Allaha alimun khabir.
Sai ya karanta waɗannan ayoyi a ƙarshen suratul Luqman, yace inna Allaha indahu ilmu sa'a. Lalle Allah ilimin lokacin da za a yi tashin alkiyama ga Allah kawai yake. In kun tuna mala'ika Jibrilu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa fa akhbirni anis sa'a, ka bani labari yaushe za a yi tashin alkiyama. Annabi ya ce masa ma mas'ulu anha bi alam min as-sa'il, wanda ake tambaya bai kai mai tambayan sani ba, domin duk abin da ake min wahayi kai kake zuwa da wahayin, kuma baka zo min da wannan bayanin ba, dan haka ban sani ba. Sai ce fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari, kai min bayani yaya alamomin ta suke. Sannan annabi ya fara lissafa masa. Shi yasa a hadisin alamomin tashin alkiyama sai a ce maka waɗannan alamomi, ko a ce maka min alamatis sa'a as-sughra ko min alamatis sa'a al-kubra, suna nan da yawa. Ya faɗi wanda ya faɗa a cikin wannan hadisi. Sa'annan ya ce mana inna Allaha indahu ilmu sa'a, kuma Qur'ani ma ya gaya mana cewa wa yas'alunaka anis sa'a, ko ba haka ba? Suna tambayar ka yaushe za a yi tashin alkiyama ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa ka ce gashi gashi gashi, shi kai ma baka sani ba.
Inna ilmuha inda Allah.
Ɗaya kenan. Ya ce wa ya'lamu ma fil arham, sanin abin da ke cikin mahaifa ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka idan ka ga likitoci sun je sun yi gwaji ta hanyar scanning, aka gano cewa ɗa namiji za a haifa ko ɗiya ta mata za a haifa, wannan bayan Allah ya bayyana gaibinsa ne. Amma idan aka ce yau miji da mata sun sadu kuma ciki ya shiga, da shi mijin da ita matar da cikin ya shiga ba su isa su ce yau cikin ɗa namiji ne ya shiga ba, ko sun isa? Har zuwa wani lokaci mai tsawo. Kaga ba wanda ya san wannan sai Allah. Na taɓa misali a zamanin wani shugaba a ƙasar nan, lokacin ma ba a scanning ɗin a Najeriya sosai, aka tafi Jamus, matarsa tana da ciki, aka je aka yi scanning ko aka ce za ta haifi ɗa namiji. Ƙarshe wa aka haifa? Halima. Don Allah ya gwada mana cewa shi ke da iko. Allah ka samu dace. Saboda haka wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai bata san me za ta aikata gobe ba. Yanzu dukan mu a masallacin nan da duk wanda ke jin sautin nan sai ya kudurta a zuciyarsa cewa gobe da safe abinda zai fara da shi shine zai fara da kaza da kaza da kaza, ya rubuta ma ya ajiye, don Allah ya gwada masa gazawarsa, ba shi ke da kansa ba. Gari yana wayewa sai ya ji gaba ɗaya ya mamance da abin da ya rubuta, sai wani abin kuma sabo ya zo masa. Allah yana gwada mana shi ne mai iko, shi ya san gaibi ba mu ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kuma har yanzu Allah ya ce rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. A cikin mu nan gaba ɗaya, ko da mu ƴan Jimeta ne, haifaffun Jimeta iyaye da kakanni, wa yake da tabbacin cewa a Jimeta zai mutu a cikin mu? Wa ya san me zai kashe shi? Wa ya san me ajalinsa? Wa ya san su waye za su ainihin hidimar jana'izarsa? Babu wanda ya sani. Saboda haka don Allah ya gwada mana shine masanin gaibi.
To wanda yake da wannan sifa shi kadai ya kamata a kadaita da bauta, shi ya cancanci a bashi haƙƙin da ya kamata a bashi. Allah ka nufe mu da tsayuwa akan tauhidi.
Amin.
Saboda haka babu wanda ya san gaibi a sama ko a ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Illallah, sai shi Allah shi kadai. Wa ma yash'uruna, kuma su ba sa sani, ay wa ya'lamul khalq, su halittu ba sa sani bayan sun mutu, ayyana yub'athun, yaushe za a tayar da su. Don Allah, idan mutum ya shekara 100 a duniya ya rayu, ko shekara 1000 ma ya a duniya, tun da aka kirkiri duniya fa, tun zamanin Annabi Adamu ake mutuwa, ko ba haka ba? Har yau, yau ma an mutu, gobe ma za a mutu, jibi ma za a mutu, nan gaba ma za a mutu. Allah ka samu cika da imani. Don Allah, waɗanda ake binne wannan suke mutuwa, mutum nawa muka taɓa ganin an tashe su bayan sun mutu? Akwai su? Ko da misali za a je a tarar da makabarta ko kabari wanda ya kai shekara 1000 da mutuwa, ana aikin hanya ko ana haƙan wani abu ko ana tonon rijiya ko wani rami, sai aka ci karo da wannan gawar, watakila bata lalace ba, don an tado ta ko an ɗebo ta ko an canza mata guri, tashin kiyama ne wannan? Ta ma san an yi? Bata ma san an yi ba. To ba wannan ake nufi ba. Tashi na gaba ɗaya na alkiyama, kowa ya fuskanci abin da ya aikata, babu wanda ya san wannan lokaci a cikin talikai sai Allah shi kaɗai. To mai wannan sifar wanda yake da wannan tsari shi kaɗai ake nufi ka kaɗaita da bauta. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah Maɗaukakin sarki ce bal
Lokaci.
To lokaci yayi. To abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wallahi yan uwa musulmi, duk wanda yake lizimtar karatun Alqur'ani ya ji daɗi a rayuwarsa, domin duk abinda ake karantar da shi ana tsare shi ne kar ya gangara ga halaka, ana tsare masa tauhidinsa ne. Duk wanda bai da tauhidi yayi asara. Allah ya kiyaye. To kaga yawanci tauhidin rububiyya da ake ta karantar da mu a cikin waɗannan ayoyi abu ne wanda hankali ma ya kamata ya ɗauka, amma ba kowane hankali ke ɗauka ba, sai mai hankalin da Allah ya mishi baiwa. Allah ka ƙara mana baiwan yarda da kai, ka samu cika da imani da kai da manzonka sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, tseratar da mu da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu da ainihin sarakunan mu baki ɗaya daga shiga wuta. Allah ka nisanta mu da aikin shiga wuta. Allah muna roƙon ka yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa fiskokin mu a gidan aljanna. Allah muna roƙon ka kai haske kabari zuwa ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka yafe masa kurakuransa ya Allah, da shi da malaminsa na tauhidi, Allah ka yafe musu kurakuransu baki ɗaya. Khalifan malam na farko da shi da mataimakansa, Allah ka musu gudunmuwa, ka musu taimako. Allah muna roƙonka shugaban gudanarwa da shi da mataimakansa, da shugaban agaji da shi da mataimakansa, Allah ka musu gudunmawa, Allah ka ba su ikon jagorantar mu cikin sauƙi ya Allah, ka daura su akan daidai ya Allah. Allah muna roƙonka malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Kwamitin wannan tafsiri Allah ka musu sakayya da gidan aljanna. Allah muna roƙonka akwai masu neman addu'o'i daban-daban, ka wadata da mu ambata maka ɗaya bayan ɗaya. Allah kai ka halice mu kafin mu sanin damuwa kowa daga cikin mu, Allah ka biya kowa bukatunsa damuwarsa ya Allah. Allah ka biya kowa damuwarsa ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna roƙonka marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu mata da suke fama da jinya, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Da yara wanda ake turowa suna fama da jinya, Ubangiji Allah ka ba kowa lafiya.
Muna ƙara yin addu'a wa malumanmu da suka mana tarbiyya da iyayenmu da suka mana tarbiyya. Allah ka gina musu gida a gidan aljanna. Allah ka tsare mu da aikata riya, ka hana mu yin aikin addini don a yaba mana. Allah muna roƙonka wannan zama da muke a wannan masallaci mai albarka, ka sa mu yi hiran wannan aiki a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.